Sanar da shi. Sannan ba ma cewa wani duk laifinsa ya mutu in dai yana da imani, ba ma cewa wani dan wuta ne. Sai ka ce dan wuta ne, a je lahira Allah ce na yafe masa. To ba shikenan ba? Sannan amma kana da dama ka ce muna fatan dukkan mutumin kirki da mutane suka masa shaida kirki, muna fatan ya zan dan aljanna. Dukkan mutumin da ya mutu ya zama mutumin banza ne, ba na ƙwarai ba, ka ce muna ji mai tsoron kare zama dan wuta. Ka tsaya nan. Ce kai muna ji mai tsoron kare, kenan zai yi wa zama ba dan wutan ba. Dan akwai wani sirri tsakanin Allah da bayi wadda ba wanda ya sani sai shi Allah. Wata rana zuciya da wata gawa, sai aka ce wannan gawar wani ne. Sahabbai suka yabe ta, suka yabe ta, manzo Allah ya ce wajabat, ta wajaba a gare ta. Aka can ana zaune sai ga shan zuciya da wata gawar. Sahabbai suka kushe, kai wanci an huta, mutanen anguwa sun huta, wanci ta rasu, kai to ai shikenan ku an huta yanzu. Manzo Allah ya ce wajabat. Suka ce ya Rasulullahi, ɗazu mun yabi wata kace wajabat, yanzu mun kushe wata kace wajabat, me bambancin su? Manzo Allah ya ce wacce da kuka yabe ta wajabat la aljanna, aljanna ta wajaba a gare ta. Wannan da kuka kushe ta wajabat lahan nar, ta wajaba gare ta. Manzo Allah ya ce annasu shuhada'ullahi alal ard. Ku mutane shaidun Allah ne a ban ƙasa. Shi yasa idan kaga ana ta yaban mutum suka ce to muna mishi fatan insha Allah ta'ala zai samu aljanna. In kaga ana ta kushewa suka ce to muna ji mai tsoron fa, muna ji mai tsoron fa kada dai ya zama fa ya shiga wuta. In ka ce kana ji mai tsoro, ai ba ta kai dan wuta ba. Ta yi yiwa ya shiga wutan, ta yi wuta, Allah ya yafe masa, eh Allah ya yafe masa. Akwai mutumin da zaka samu da rana mai laifi ne, amma kuma kullum da daddare zai tuba. Idan Allah ya so sai ya karɓi tubarsa.